Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kasancewar haɗakar gamayyar ƙulla kasuwanci ta kasance tana aukuwa a koda yaushe domin faranta wa manya-manyan attajiranmu masu kasuwanci a ƙasashe na ƙetare. To wannan ya sa muka yi muku tanadin shahararren makwanci, wato hotel mai suna Albustan Hotel guda ɗaya gagare dubu, mai shahararrun ma'aikata wanda ba sa gajiya, a tsaftace yake, a wanke yake, a gyara yake, kuma akwai wifi domin masu amfani da yanar gizo, sa'annan kuma wutarsa 24 hours ba ta ɗaukewa kalkal. Bugu da ƙari, muna da shahararren masaukin baƙi na musamman wanda aka tanada, sa'annan kuma da wajajen masu fati domin suburbudar sankamar kaftar nishaɗi singi singi babu ɗiɗewa.
Hallau kuma muna da shahararren restaurant, wato wajen cin abinci, duka dai a shahararren hotel ɗin nan mai suna
Albustan.
Lambar adireshin namba 15 titin Yahaya Madaki a jihar Katsina. Ga masu neman ƙarin bayani kuma sai ku sanar mana kira kan waɗannan lambobin waya kamar haka.
08039447311.
Ko kuma 08169363454.
Ko kuma nambar wayar mu ɗayar kamar haka: 08156547957.
Albustan, shahararren musamman bacci hotel da aka tanada domin masoya na Najeriya da ma kewaye.
Sai dai kash, na daɗe da sheƙe soyayyar mata. Da na ɗauke ta mun fita yawon buɗe ido. A halin yanzu masu gidan rana su ne abin alfahari na, masu sani nishaɗi.
Ni ma bana kyautar mace sai dai masu gidan rana. Yaushe za ka sheƙe min ita na baka masu gidan rana kamar duniyar ka ta tsinke?
Idan hannun ido biyu da ita, ban zo miki da labarin sheƙe ta ba, na baki dama ki fille mun wuyana.
Ni ma idan ka sheƙe ta ban baka masu gidan rana ba, idan ka gani ka fille man kai.
Sarauniya, kina ina? Sarauniya. Turare mai daɗi, baƙinki mai sheƙi akwai ɗaukar hankali. Kallon idanuwanki da na yi ya sa na gane ke mace ce mai yarda da kanta.
Me kake so?
Sunana Boss, ni mafarauci ne, amma na rayukan mutane. Ran sarauniya ya daɗe. Haka samari za su rinƙa gaya maki don su samu damar shiga rayuwanki. Amma ni kuma rayuwar sarauniya na zo sheƙewa.
Yanzu dai kin ga komai tun da komai ya riga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gimbiya, lafiya, me faru?
Mustapha, ina ji a jikina kamar akwai abin da yake shirin faruwa da sarauniya.
Sarauniya kuma? A'a, insha Allah ba abin da zai samu sarauniya. In Allah ya ta galaba akan makiyanta.
Alhaji Mustapha mai sa'a.
Mai sa'a kuma? Sa'a me?
Kware kuwa. To kai idan banda sa'a ka isa ka ɗauki wannan zan kaɗe ɗiyar yarinyar?
Ka ce dai yanzu da suna na tashi daga Mustapha kuma Alhaji Mustapha mai sa'a ko?
Sai dai a kira ka da Alhaji Mustapha Gadara.
Gadara kuma? Gadara me?
Kware kuwa. Domin ku duk wanda ya sa'a ya mallaki wannan kyakkyawar budurwar a matsayin matar aurensa, Dole a kira shi da gadara, saboda dole ya dinga wa sauran 'yan mata gadara domin ya samu kyakkyawar budurwa 'yar baƙa mai gashin turawa.
Kai, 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 wallahi ba ka da dama.
Amma Kebi, kai ma ya kamata a ce zuwa yanzu ka cire tsoro da kunya, ka fito da tauraruwar zuciyarka wata za ta haska maka farin watan da ke cikin zuciyarka.
Allah.
Eh mana.
Ko kurwa ce ita kan iko bata ma
Aiko wannan farin wata zai daɗe a cikin duhu ba tare da ya haska ba.
Me yasa kika ce haka, Rukayya?
Me dalilin da kika
Wace tauraruwa ce za ta ringa bibiyar lusarin watan da yake tsoron haske? Soyayya ba ta matsorata ba ce. Ta jarumai ce masu tarar aradu daka. Mustapha yana son ki. Ya kuma yi jarumta a kanki. Ya zaɓi mota ta kashe shi don ke ki rayu. Wannan da kike gani shine masoyi na riƙewa da hannun dama. Wasu samarin tauraruwar ce take bibiyar su ɗauke da hasken soyayya, amma sai dai kash, sun zaɓi su rayu a cikin duhu mai tsanani.
Rukayya, kina nufin Kebi bai ga hasken wannan tauraruwar tasa ba? Ko kuma kina nufin farin watan zuciyarsa ba shi da zarra da zai iya hasko wannan farin watan tauraruwar tasa?
Ai rayuwa sa'a ce da kuma rabo. Rashin rabo ne zai sa kaza ta kwana akan dami. Tana jin yunwa bata sani ba. Kamar yadda rashin sani ne yake sa karen goro ya kori bazawara. Kai da kake da rabo kuma baka da tsoro, ba ga tauraruwarka ba?
Kebi, a cire tsoro, a yi jarumta, a karɓi hasken wannan tauraruwar, ko ka zamanto daga cikin masu samun rabon hasken soyayya. Kaga ko ba komai, ka fitar da farin watan zuciyarka daga cikin tsananin duhun da yake. Wa ya turo ka neman ran sarauniya?
Lallai salonki na daban ne. Maimakon barazana ta tsoratar da ke, har kin samu ƙwarin gwiwar yi min tambaya.
Da yawa sun yi farautar ran sarauniya, amma ba su yi nasara ba. Don haka kai ma ka sa a ranka, kana cikin waɗanda ba za su taɓa yin nasara akan sarauniya ba.
Sunana Boss. Ban taɓa farauta abin farauta na rasa ba. Don haka sarauniya ba za ta zama ta daban ga sauran abubuwan da na farauta a baya ba.
Kin biya lafiya? Ha? A'a, kin biya lafiya me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rukayya, taimaka da Allah, kin ga muna
Inna lillahi. Inna lillahi, Gimbiya. Gimbiya.
Rukayya, ka tafi shiga gida dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Neman ka saboda ni ma kai na yan shayar miya. Alfuran ba ni ka suna. Eh, ka sona zaka ban. Wallahi. Ka sona zaka ban kai. Ya nake ganin haka? Ya haka? Ya kura da shan wahala gari da sabuwar riga. Ah, daidai fa za mu raba. Babu wani wannan fa. Daidai za mu raba, ina gaya ma. Eh, Alkur'an baka isa ba. Daidai za mu raba. Ai kafar ka kafata sai an raba kuɗin nan daidai. Ina gaya ma, kafar ka kafata sai an raba kuɗin nan daidai in gaya ma. Eh, ba ni kuɗi na. Ban gane ba. Raba za a yi kaso kaso.
Ku bani kuɗi na. Na sauran.
Je suna.
Na sauran.
A'a, ƙarya ce. Yana hannunsa. Ƙarya ne.
To kuke kuma yana nema kuke.
A to dama a haka muka ganka. La ilaha illallah. Ye? Yana kan kaga idan ya bani da karbosa. Na rantsa da girman Allah.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba, wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Wai ni kan Rukayya har yanzu kan bata farka ba.
Ba insha Allah za ta farka.
Rukayya, wallahi ban san ya zan kasance ba idan Gimbiya ta rasa rayuwarta. Ni ma wallahi mutuwa zan yi.
Ba za ma ka rasa ta ba in Allah ya yarda za ta tashi.
Gimbiya.
Gimbiya.
Wanda ba zai saida ba, wani ɗan yaro ya.
Hello? Ha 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 ha. Sarauniya ta zan shekaka. Yanzu zan ɗauko maki hoton gawarta cikin jini in turo maki shi. Yanzu nan.
Duk wanda ya so ganin bayan sarauniya ba zai taɓa yin nasara ba. Ka koma ka faɗa wacce ta turo ka, mage ake aika ta kama ɓera, kare kuma ake aika shi ya kama mage, kura kuma ake aika ta kama kare, zaki kuma a aike shi ya kama kura. Ka ce mata ta yi kuskure da ta aiko kura ta kama zaki. Ka ce mata ta saɓa lamba, farautar sarauniya sai aljani. Ina kuma mai baku shawara, kada ka so ganin ranar da sarauniya za ta fito farauta. A wannan rana, wane damisa, Wane kura, ballantana ƙananan namun dawa da ba su da wajen ɓuya.
Doctor, nan a ina nake?
Daman Nurse Amina ce ta gaya min halin da kike ciki, shi yasa na ɗauko ki na kawo ki gidana domin a nan za ki fi samun kwanciyar hankali bisa ga can asibitin.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ah, Hassana ta farka kenan.
Ta tashi.
Masha Allah.
Yanzu ma za ta yi wanka ta ci abinci sai ta sha magungunanta.
Ni ma fita zan yi, abu ne na gaggawa. Akwai abin da kuke buƙata sai na taho muku da shi?
Idan an samu abu mai ɗan sanyi ko da fruit ne ina buƙata.
Ai kamar muna da su a fridge, amma dai ba damuwa, in na fita sai na sake siyo wasu.
Na gode.
Ok, to shikenan, sai ka dawo, a biyo min da kaza.
To ba damuwa insha Allah, na gode.
Doctor, ina Yaya Haidar?
Suna can asibitin.
Don Allah ki faɗa min gaskiya. Jikina yana bani yana tare da wancan matar.
Hajiya, na rasa sirrin da ke jikin 'yan biyu. Idan wani abu ya samu ɗaya, sai ɗaya ya ji a jikin shi a duk inda yake.
Ni ma nawa 'yan biyun haka suke, ba damar ɗaya ya samu abu ɗaya, dole sai ɗaya ya ji a jikinsa.
To, Gimbiya dai an samu ta farfaɗo, ina jin duk yanda aka yi, sarauniya ta samu sauƙi.
Ita ma Usaina da zarar Hassana ta samu sauƙi za ki ga ita ma ta warware. Kin gani ko Anta Hauwa? Kin gani?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin.
Tashi ki je ki wanka sai ki ɗan ci abinci. Sannu.
Sai ta sha magani.
Ki sha maganin ki.
Sannu. Jikin ba daɗi.
So ya sa ni nishaɗi da na gan shi tsakanin ‘ya'ya da uwa. Ba shi da siffa amma yanayinsa guda ne da ruwa. Mu ɗauki misali na ruwa, an yarda ruwa bai da ruwa. In kwa ruwa yayi ruwa, to ruwa aka sanya wa ruwa. Ruwa fa daban ne da ruwa kuma haka ruwa. Alaikum salam.
Ruwa fa daban ne da ruwa kuma haka ruwa
Yana da ruwa, yanda ruwa bai da ruwa, haka nan so ma bai da ruwa.
Rukayya, da na ga na zo na zauna kin wani share ni kaman ba a san ranki na zo na zauna inda kike ba.
Zuciyata masoyin da zai sa ta nishaɗi take buƙata, ba ɗan taya ɓera buruntu ba. Ina amfani ina ɓata lokacina ina tallata talatata a Laraba, alhalin ba za a je da ni sallar Juma'a ba ranar Asabar.
Gaskiya ban fahimce ki ba, Rukayya.
Dama zuciyar da take cikin duhu, yaushe ne haske zai shiga cikinta har ta tantance tsakanin aya da tsakuwa?
Wato Rukayya, in na fahimta kamar dai fushi kike yi da ni.
Ina abin yake wai mayya ta cinye jariri. Ina nufin idan na raina ɗan tsako ko romansa ba na sha.
Yau ni ne ɗan tsako?
To ina marabar dambe da faɗa. Abokinka da yake shi cikakken zakara ne ya nemo kazar da za ta ringa masa ƙwai. Kai kuma da yake ɗan tsako ne, gashi nan kana ta faman yawo kai kaɗai kamar wani tsohon maye.
Amma ni ma ina jin ki a raina. Sai dai akwai abin da nake dubawa ne.
Duk girman kuciya, matuƙar ba ta da gashi to ko yarinya ce. Ni a yanzu tamkar tsuntsuwa nake wacce take neman abokin rayuwa wadda za mu kewaya faɗin duniya gabaki ɗaya, mu yi nishaɗi sannan mu shiga cikin soyayya.
Dakata Rukayya. Ina kuma zaki?
Ai ni yanzu na daina dafa wa raƙumi shayi, da zama da wanda kake tare da shi ba zai share maka hawaye ba.
Ya dai kamata ki tsaya in miki bayani.
Ina amfanin zaman da kurman da baya gane yaren soyayya? Ina amfanin zama da makahon da baya ganin abin da yake cikin idanuwana? Ina amfanin zama da beban da baya iya furta kalmar soyayya ga wanda zuciyarta take cike da tsananin son shi? Ina amfanin zama da soloɓiyan da baya iya kallon fuskan mace ya gane tsananin son da take mishi a cikin zuciyarta? Da ka yau ka sani, da na zauna da wanda baya iya gane kalmomin soyayya, gara na je na samu rami na sa hannuna a ciki, idan akwai maciji ya sare ni, na tabbatar cewa wannan dafin shine zai dinga ɗan tsinkarata kaɗan akan abin da nake ji a cikin zuciyata. Domin na san tsananin zafin raɗaɗin da yake tare da shi bai kai raɗaɗin da yake cikin zuciyata ba wanda nake tare da shi.
So sirri ne shi a jini, in ya shiga rai ba mafita. Kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba.
Zan so ka faɗa min gaskiya. Ɗazu ka ce min tunanin mahaifiyarka kake, yanzu kuma ko tunanin wace kake?
Hassana nake tunawa.
Na ji takaicin kasancewa ta tare da kai a wannan lokacin, amma duk da haka bai hana ka tunanin wata ba.
Mun ɗauki tsawon lokaci muna soyayya ne da Hassana. Zai yi wuya cikin ƙanƙanin lokaci na maye gurbinta da wata.
Duk da bana jin daɗin gaskiyan da kake faɗa min, amma na fahimce ka. Irin son ka yanda ya samu gurbi a cikin zuciyata.
Na fahimta Hajiya, kuma ina girmama ki bisa ƙaunata da kike yi, amma cin amanar ƙauna ba daidai ba ne. Kuma na tabbatar ke ma idan aka yi miki haka ba za ki farin ciki da hakan ba.
A'a, ko kaɗan bana fatan ka rabu da Hassana, domin ni ma so nake na samu matsuguni a cikin zuciyarka. Ni ma na zama ɗaya daga cikin masu fatan rayuwa a ƙarƙashinka a matsayin matar aurenka. Ka amshi buƙatar ƙulla soyayya da nake fatan yi da kai. Ina mai tabbatar maka za ka yi alfahari da ni a matsayin mace mai biyayya, a matsayin uwa ga 'ya'yanka. To, kwana lafiya, Allah ya ba mu alkhairi.
Allah ya tashe mu lafiya.
Gimbiya, na ɗimauta. Na shiga cikin wani mummunan yanayi sakamakon abin da ya faru da ke ɗazu.
Ni kaɗai na san halin da na shiga. Na shiga wani yanayi tamkar wacce ta je lahira ta dawo. Wannan shine karo na farko da na taɓa shiga irin wannan yanayi. Mustapha, na tabbata duk abin da ya samu sarauniya ba ƙaramin abu ba ne.
Yanzu Gimbiya, idan wani abu ya same ki, ina zan saka rayuwata?
Amma dai ka san ba ni ce da kaina ba ko? Kuma ni ban isa in hana wani abun ya same ni ba. Sannan kuma ba mu da wata ƙaddara face abin da Allah ya rubuta a cikin littafin ƙaddararmu.
A wannan gaskiya ne Gimbiya. Amma ki sani, ina son rayuwa da ke matuƙa raba.
Mutuwa ta zama dole Mustapha. Kamar yadda kowa ya zo duniyar nan, haka kowa ma zai bar ta.
Wannan sunna ce ta Allah wanda babu wanda ya isa ya guje mata.
Dan da son samu ne Gimbiya, zan so in fara mutuwa a barki. Domin dan kika fara mutuwa kika bani, ban san yaya rayuwata za ta kasance ba.
Mustapha, kanka ka sani. Shin ba ka tunanin idan ka mutu ka bar ni wane hali zan kasance a ciki? Shin ko ka san kai ne namiji na farko a duniya wanda ya fara ƙwanƙwasa ƙofar zuciyata da sunan soyayya?
Ki yi haƙuri Gimbiya, ban so saka ki kuka ba.
Ba ina kuka ba ne don ka ɓata min rai. Face kawai ina son na sanar da kai cewar ina alfahari da soyayyarka. Sannan kuma ina cike da ƙwarin gwiwar ina tare da masoyin da duk rantsi duk wuya ba zai gudu ya bar ni ba.
Gimbiya, ina son ki kuma ina alfahari da ke. Kuma na yi alƙawari komai ruwa komai tsanani zan rayu da ke cikin aminci da salama. Ba zan taɓa yaudarar ki ba kamar yadda ba zan taɓa juya miki baya ba har abada.
Ya nan kana kakura min ido ne ah? Ayya. Kace daba huwa kake ji, yunwa kake ji yahe.
I wallahi uga. Hai uga.
Ina na ga kai tsaye gwamin da kiyaye. Nan je na baka 3,000 wai sai ka raina.
Na daina wallahi daga yau. Ai da kyau na daina. Hai uga.
Ka ji garin kenan.
Wallahi. Ai ɗaran masallaci wallahi na bi talauci. I wallahi.
Kaka ga yawa me shayi. Yawa ga da bashin ka.
La ilaha illallah. Wallahi abin da jagwangwama.
‘Yar kunama.
Don Allah ka yi haƙuri, boss.
Ya za ki yaudare ni?
Wallahi ban yaudare ka ba.
Ya za ki ce baki yaudare ni ba? Bacin kin sa na farautar sarauniya. Ashe ba mutum ba ce, aljana ce.
Boss, ka yarda da ni, wallahi ba aljana ba ce, mutum ce.
Yaya in kashe mace da hannuna? In dawo kuma in ta miƙe ta ci gaba da rayuwa. Ce mun mutum ce ba aljana ba.
Tana da wani zobe ne a tare da ita. Da ƙarfin wannan zoben take yin abubuwa na ban mamaki.
Kina ganin zan iya yarda da wannan tatsuniyar taki?
Ni ga nauce ba jiyau ba. Mun yi arangama ba sau ɗaya ba a rayuwata da sarauniya. Kuma idan har ka bincika, za ka tabbatar da cewa gaskiya nake gaya maka.
Wai tsaya. Ke me yasa kike son kashe sarauniya?
Ina son kashe sarauniya ne saboda ɗaukar fansa da kuma wutar da ta daɗe tana ci a zuciyata. Ina tare da saurayina, mun daɗe a tare. Amma rana ɗaya ta raba mu da shi. Ina matuƙar son sa sosai. Kuma har yanzu ban samu wanda nake so kamar sa ba. Na yi ƙoƙarin yaƙar sarauniya domin in ƙwato soyayyata, amma ta fi ƙarfina kuma ta yi galaba a kaina. Har ta so raba ni da duniya. Sai da aka sa ran na mutu, aka fasa kukan mutuwata. Sannan na farfaɗo. Kasancewa ina da sauran shan ruwa a duniya, wannan shine dalilin son ganin bayan sarauniya.
In dai sarauniya mutum ce ba aljana ba kamar yadda kika faɗa. To na ɗauki alwashin Jifar tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Gaya min shirinka.
Zan kashe sarauniya saboda kashe wannan wutar da take ruru a cikin zuciyarki.
Ɗaya dutsen kuma me za ka jefa da shi?
Zan mallaki wannan zoben na sarauniya domin nima in samu damar zama hatsabibi ta yadda zan gagari duniya, in sheƙe wanda na ga dama a lokacin da nake so a kuma lokacin da na so. Zan mallaki wannan zoben domin in samu damar zama hatsabibi na yadda zan ci karena babu babbaka, in sheƙe wanda na ga dama kuma lokacin da na ga dama.